An sasanta tsakanin Malam Ali da Rayya. Aisha Najamu ta koka akan kallon da ake mata. As-sulhu khair, wato sulhu alkhairi ne. Rigima ta ƙare tsakanin Malam Ali da Rayya, domin ko tuni aka sasanta su, yanzu komai ya wuce. Idan za ku iya tunawa, a watannin baya an yi gagarumin rigima tsakanin jarumi Malam Ali da jaruma Rayya, waɗanda dukkansu fitattu ne a cikin shiri mai dogon zango wato Kwana 90, wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. Tabbas a wannan rigima an yi uwar watsi tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, domin kuwa an yi zage-zage ta uwa ta uba da sauran baƙaƙen maganganu da suka aika wa junansu. Abin da kuma ya fara haddasa rigimar a lokacin shine Rayya ce ta wallafa wani abu akan status ɗinta na WhatsApp wanda ya nuna alamar kamar tana cikin fushi ko kuma damuwa. To bayan Malam Ali ya ga wannan status ɗin na Rayya, sai ya mata magana ta siffar zolaya, inda ya ce mata Allah ya ƙara. Kuma shi Malam Ali, kamar yadda ya faɗa a lokacin, ya yi mata hakan ne ba don komai ba sai don tsokana, saboda shi dama mutum ne mai yawan tsokana da zolaya, kamar yadda ya faɗa da bakinsa. To bayan Malam Ali ya yi wa Rayya wannan tsokana, sai menene ya biyo baya? Bari ku ji bayanin daga bakinsa, inda kuma ya yi bayanin ne tun a lokacin da rigimar ta faru.
Kawai yarinyar nan gaya maka sai ta yi mounting maganar da na gaya mata. Kawai sai ta tafi kuma still ta je status ɗin nata, kawai ta rubuta wai ai in baka yi haka ba dama Malam Ali Kwana 90 ba a san baka nuna kai jahili ba ne, jaki, dabba da kiki. Ta rubuta a status, which is kowa ya gani, kowa ya gani, ga sunana nan, ka gane, ga lamba ta nan. Sai abin yawan mamaki, na ce a'a, ya ban gane wannan yarinya yara ya za ta min haka? Ya za a yi normal muna wasa da ita kawai dan na zolaye ki? Ai idan ma hakan zaki faɗa, ki gaya min daga ni sai ke. Na rantse da girman Allah brother, idan da a ce yarinyar nan irin like ta mun irin ta gaya min ne private daga ni sai ita, na rantse da girman Allah ko ɗaga kai ba zan yi in kalle ta ba. Amma ki ji cikin ki je status ɗinki, baki san su waye suke viewing status ɗinki ba, mutane nawa ne, wani ma zai gani baka san ka ya gani ba, irin masu ɓoyewa su ba su kalli status ɗinka baka san sun kalla ba. Mutum ne za su kalla. Kawai yarinyar nan ta yi wannan abun, raina ya ɓaci, ya ɓaci. Mutane aka waɗanda suka ganin status ɗinta aka fara kira na, me ya haɗa ka da Rayya ne haka ta je tana ɗuɗɗura maka, tana gaya maka magana a status ɗinta, irin wanda suke viewing status ɗinta kenan. Sai na duba na gani, raina ya ɓaci, raina ya ɓaci sosai. Shine fa na yi mata wannan voice note ɗin fa, na zazzage ta ni kuma.
To kafin mu ɗora, ga kaɗan daga cikin abin da Malam Alin ya aika wa Rayyan a lokacin.
Rayya, don kutumar durin uwarki nake ga wannan magana, don kutumar bura ubanki, don kutumar ubanki. To sai na ci durin uwarki, na rantse da girman Allah Rayya, sai na ci kutumar ubanki, sai na miki na fi ki hauka, don kutumar ubanki, shegiya, jaka, dabba, mahaukaciya, jahila da ƙiƙiya.
Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne kai, baka san me kake yi ba, banza, dabba, ɗan akuya. Ai ko baka yakan ba na san zaka aikata. Banza kawai, mahaukaci, jaki, jahili, ɗan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka ɗan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san me kake ba. Me haka? Me haka?
To a daidai kusan wannan lokacin ne kuma rigima ta sake haɗa Malam Alin da jagororin shirin Kwana 90, wanda shi kuma ya yi rashin lafiya ne suka nuna halin ko in kula a kansa. Wanda idan za ku iya tunawa, a lokacin an ga Malam Alin yana ta kutuntuma ashar kan mai uwa da wabi, wato yana zagin kowa da kowa a cikin jagororin shirin na Kwana 90 saboda rashin halacci da suka nuna masa a lokacin da ba shi da lafiya. To bari dai mu tuna muku da lokacin da Malam Ali ya yi wannan buɗe wuta akan jagororin shirin Kwana 90.
Dan mai cin uwarsu. Ya ban da lafiya kuma sun kula da ni ba a gaban guru da ka zo lafiya aka zo aka na asibitin dai na asibiti ba kamar zan mutu, duk cikin su ba wanda ya musu sani, dan mai cin uwarsu. Shi ne zai same ta ya gaya mata wai wasu sun kula da ni, to sun kula da ni din.
An ce ya isa.
Mu bari da Allah jama'a, dole ne zama
Wannan yarinya kuma uban ta. I am here too. And I can't take it too.
Aliyu! Mala Ali! Mala Ali!
To alhamdulillah, yanzu dai waɗannan jarumai guda biyu sun fahimci juna kuma sun shirya, babu sauran rigima a tsakani. Kuma a yanzu haka za ma mu iya cewa zumuncinsu ya mafi na baya, domin a yanzu akwai girmamawa da mutuntawa da kuma ƙauna a tsakaninsu. Amma fa ba muna nufin ƙauna ta soyayya tsakanin saurayi da budurwa ba, a'a. Ƙauna ce kawai irin ta zaman tare da kuma 'yan uwantaka. Ga kuma ɗan gajeren bidiyon wanda aka shirya waɗannan jarumai guda biyu, wato Malam Ali da Rayya.
To kun gan su nan dai tare yanzu, tsakanin su babu fada. Dama family ɗaya ne, dangi ɗaya ne. Yauwa, dangi ɗaya ne, abokan juna ne. Yauwa, to da ku yi magana.
Yauwa, a ya ake cewa abun harshe da haƙori ma ana sabawa. Kuma a nan Allah ya ce wasu khair. So mun shirya yanzu, no more grudges, no more fights, no more.
To Rayya, me zaki ce?
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, Aisha Najamu ta koka akan kallon da jama'a suke mata. Fitacciyar jaruma wadda ta shahara kuma kowa ya fi saninta a cikin shiri mai dogon zango na Izzar So, wato Aisha Najamu, ta koka akan kallon da jama'a suke mata na mara imani, mara tausayi, mara sanin ya kamata, mai girman kai, mai jiji da kai, mai nuna izza, mai rena mutane, mai wulaƙanta talakawa, mai yi wa mutane kallon banza, mai son abin duniya, mara ilimin addini, inda ta ce duk waɗannan ɗabi'u ko kaɗan ba nata ba ne, kawai dai tana yin su ne a cikin fim. Najamu ta roƙi mutane da su daina yi mata wannan mummunar fassara, inda ta ƙara da cewa a zahiri ita mutuniyar kirki ce ba mutuniyar banza ba. To tun kafin ma dai Aisha Najamu ta san za ta shiga fim, ko kuma mu ce tun kafin ma a haife ta, jarumai a masana'antar Kannywood suke fuskantar irin wannan matsala, inda ake fassara jarumai da irin rawar da suke takawa a fina-finai. Alal misali, idan jarumi ya taka rawa a matsayin ɗan giya, to sai kuma mutane su dinga kallonsa a matsayin ɗan giya a zahirance ba a fim ba. Haka idan ya taka rawa a matsayin ɓarawo, sai a dinga kallonsa a matsayin ɓarawo a zahirance, da dai sauransu. Haka zalika dai idan jarumi ya taka rawa a matsayin wani babban malamin addini, sai kawai jama'a su dinga kallonsa a matsayin malamin addini a zahiri. Idan ya fito a matsayin mai kuɗi, sai mutane su dinga kallonsa a matsayin mai kuɗi a zahiri. Idan ya fito a matsayin talaka, sai shi ma a dinga kallonsa a matsayin talaka a zahiri. A can can shekarun baya akwai wani fim da aka taɓa yi mai suna Wasila, wanda Ali Nuhu ne babban jarumin fim ɗin. A cikin fim ɗin Ali Nuhu ya yi wata waƙa wanda yake cewa ba za na je Kano ba, Kano suna da gyambo. Wato ba zai je jihar Kano ba domin mutanen jihar Kano mutane ne masu gyambo. Gyambo kuma yana nufin kamar wani ciwo a jikin mutum wanda bai warke ba. Inda wannan magana kuma sai da ta jefa jarumin a cikin gagarumar matsala a lokacin. A waɗancan shekarun yawancin mutane ba su fahimci cewa wanda yake rera waƙa daban, wanda kuma yake hawa waƙar a fim daban ba ne, ma'ana wanda yake yin waƙa daban, wanda kuma yake hawa waƙar daban. Saboda idan ma zan iya tunawa, a wani lokacin da Ali Nuhu ya fuskanci matsala saboda wannan waƙar, asalin wanda ya rera waƙar sunan shi Galin Moni, waɗanda su ne tsofaffin mawaƙa na farko-farko a masana'antar Kannywood. Shi kuma Ali Nuhu hawa waƙar ya yi a matsayinsa na jarumi. To amma kuma yanzu wasu sun waye sun fahimci cewa dan an ga jarumi yana waƙa a fim ba wai lalle lalle shi ne rera waƙar ba, kamar yadda ɗabi'un da jarumai suke nunawa a fim ba wai lalle lalle ɗabi'unsu ba ne a zahiri. Sai dai kuma har yanzu a cikin makallata kallon fina-finan akwai waɗanda suke da irin waccan fahimta ta farko cewa duk abin da aka ga jarumi ya yi a fim to a zahiri ma haka yake. Don haka bari ku ji saƙon Aisha Najamu akan masu irin wannan fahimta.
Na dawo gare ku. Me yasa mutane suke ce min ina da yawan girman kai? Sam ba haka nake ba wallahi. Ku daina la'akari da cewar abin da nake yi a fim haka ɗabi'una suke. Wallahi ba haka ɗabi'una suke ba.
Na san cewa dan an ɗora min kyamara ina zama mara mutunci, amma in an sauke kyamara ni mutuniyar kirki ce. Dan Allah ga waɗanda suke min mummunar fahimta akan haka, ku yi haƙuri ku janye. Wallahi ina da mugun kirki. Ba haka nake ba wallahi, ba ni da girman kai. Darakta ne yake sa ni shi ma kuma a fim. Amma ko da yaushe ina son kuma soyana.